الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda aka sanar cewa za mu yi lacca mai taken kurakuren rayuwa, wato ma'ana kurakuren da mutum yake tafkawa a rayuwansa, wanda za su hana shi ci gaban rayuwarsa ko ci gaban addininsa. Asalin wannan laccan wasu ɗalibai ne suka nemi a yi ta, ina ji tun bara ko bariya ne ma ban sani ba, na manta. Sai na ce to wannan maudu'i ne mai faɗi, abin da ya kamata shine ba lacca ɗaya za a yi a kansa ba, laccoci ne da yawa. Za mu yi ta kamar silsila, in mun yi na ɗaya wani lokaci mu yi na biyu, na uku, na huɗu. Amma su taya ni tattaro kurakuran rayuwan, sai suka je suka tattaro nasu suka kawo mini, ni ma na haɗa da nawa. To suna nan da yawa, amma dai za mu taɓo wasu daga ciki ne a yanzu, a kuma laccoci na gaba mu ci gaba daga inda muka tsaya. Ƙila wasu ma za su ɓullo daga baya waɗanda ba mu hararo su ba ko ba mu tina su ba. Idan mun ce kuskure shine abun da ya kamata ka yi sai zama ba shi ka yi ba, wani abu daban ka yi, wanda wani abun kuwa zai kawo maka cikas da matsala a rayuwanka. Shine ma'anan kurakuran rayuwa, wanda kuma da yawa ana tafka, ko in ce kowa da irin nasa kuskuren. Saboda haka in mun faɗa, in ka fita a nan ƙila ba za ka fita a can ba. Sannan wasu abubuwa kurakuren kurakurai ne na shari'a wanda suke da dalilai daga Alƙur'ani ko hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu kurakuren kuma kurakurai ne na abubuwan da suke faruwa yau da kullum wanda waƙi'i ya nuna cewa kuskure ne, wato yau da gobe ta nuna cewa kuskure ne, ko tajriba, wato jarrabawa na yau da gobe. So abu na farko, ba tare da ɓata lokaci ba, daga cikin kuskuren da mutum zai a rayuwarsa shine ya zama bayi da gaskiya da amana. Daga lokacin da ya zama baka da gaskiya, baka da amana, to ka tafka babban kuskure a rayuwanka. Addininka ba zai tafi daidai ba, rayuwarka ba za ta tafi daidai ba, mu'amalanka da mutane ma ba zai tafi daidai ba. Domin mutum ko azzalumi ne yana so ya mu'amala ne da mai amana, ko maƙaryaci ne so yake mu'amala da mai gaskiya. To dole ka zama mai gaskiya da amana a alaƙanka da Ubangiji subhanahu wataala da kuma alaƙanka da mutane. Kar ka yaudari Allah, kar ka yaudari kanka, kar ka yaudari al'umma. Duk wanda kaga ya ci gaba a rayuwa ko addini, to gaskiyansa ne da amanarsa ta sa ya ci gaba. In ko kaga bai da gaskiya, bai da amana, yana ci gaba, to lallai talala ne Ubangiji ta'ala ya masa, akwai ran da zai kama shi a ƙarshe, wato a ƙarshen rayuwan. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaydi matin. Za musu talala ta inda ba su da tammani, kuma za mu jinkirta musu, kuma kamuna mai tsanani ne, ji Ubangiji subhanahu wataala. Zai barka kai ta yi, kai ta yi, sai a ƙarshe sai zo ya kama ka. Inna Allaha la yumli liz-zalimi hatta idza akhadhahu lam yuflithu. Kai sai ka rasa me sababin da yasa Allah ta'ala ya jarrabe ka ko ya tsora maka wannan damuwan, ko ka zo ka rushe a ƙarshen rayuwanka, a sai rashin gaskiyanka ne da amananka. Allah ta'ala ya ƙyale ka. Wani kuma tun a farkon lamari sai zama ba inda zai je, kila ana masa gargaɗi da wa'azi ne domin ya dawo akan hanya, domin ya dawo akan hanya. Duk wanda yake rayuwa cikin al'umma ba tare da amana ba, to wannan munafuki ne a cikin al'umma. Duk mara gaskiya da ha'inci, maƙaryaci mai ha'inci a cikin al'umma, to sunansa munafuki. Kuma tabbas yana daga cikin alamomin munafurcin kamar yadda ya zo a shari'a, ƙarya da ha'inci, kamar yadda manzo sun ya faɗa, alamomin munafuki guda uku ne. Hadisi ne da kowa ya haddace shi.
Kai magana, kai ƙarya, kai alƙawari ka saba, sannan idan aka baka amana ka ci amana. To duk wanda yake cin amana to yana cikin matsala a rayuwansa, sannan kuma addininsa babu inda zai je. Manzala sa suma ya ce la dina liman la imana liman la amanata lahu wala dina liman la ahda lahu. Babu imani ga wanda bai da amana, babu addini ga wanda bai da alƙawari. So kaga amana siffa ce ta imani, gaskiya siffa ce ta imani wanda take sa mutum ya zama bawan Allah, mutumin kirki. Ubangiji ta ana cewa allazina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti Allah wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Ku ji tsoron Allah, ku dinga faɗan daidai, maganganu na gaskiya su dinga fitowa a bakin ku. Idan ku haka Allah zai gyara muku halayenku. Zaka zama mutumin kirki bawan Allah, kuma zai gafarta maka zunubanka. Duk wanda ya bi Allah ya bi manzala sa sama, to lallai tabbas ya rabbanta rabo mai girma. To alaƙanka da Allah ba za ta taɓa yin kyau ba sai in ka zama mai gaskiya da amana. To haka alaƙanka da al'umma. Duk wanda zai mu'amala da kai na dukiya, to sai ya duba amintakanka. Kai mai gaskiya ne, mai amana, kafin ya mu'amala da kai. Sawa'un sana'a kake ko kasuwanci, ko aure za a baka, sai an duba amanarka, sai an duba gaskiyarka kafin a baka. Idza atakum man tardawna dinahu wa amanatahu, wata riwayan wa khuluquhu fazawwijuhu. So da haka duk abin da za a baka na rayuwa da shugabanci da harkan auratayya da harka ta arziki, ana son a haɗa wani jari da kai ko a tsora ka akan dukiya don kai ma ka samu albarka, ka samu arziki, to sai in kana da gaskiya da amana ne za a yi maka. In ko ba haka ba, wancan ya jarraba ka ya samu kai maha'inci ne, wancan ma ya jarraba ka ya samu baka da gaskiya, to kuma mutane gudun ka za su yi, kuma lallai ka buɗe wa kanka ƙofar wahala, ba za ka ci gaba a rayuwarka ba. Ya ko bashi mutum zai baka, sai ya san kai mai gaskiya ne, mai amana ne kafin ya baka. Idan baka yi gaskiya da amana ba, gobe bai zai baka ba, wani ma bai zai baka ba in ya ji labari. To wannan a dunkule, idan baka son ka sha wahalar rayuwa, ka zama mai gaskiya da amana, Allah ta'ala sai ya jibinci al'amuranka kuma ka cimma nasara a rayuwarka a duk abin da ka sa a gaba. Matuƙar ka yi haƙuri, ka riƙe amana da gaskiya, to yau da gobe sai ka kai inda baka tsammani. Haka zan dinga ɗauka abun a gurguje tun da ba magana muke kan topic guda ɗaya ba, don amanan kawai ta kai lacca ita ma da gaskiya. Abu na biyu daga cikin kurakuran rayuwa, akwai rashin tawakkali ga Allah. Mutum ne yana neman abu, kuma ya san Allah ne mai bayarwa, amma sai zama a zuciyarsa babu tawakkali ga Allah. Yana dogaro da kansa ne ko da mutane. Yana ganin dabaransa ko wayonsa ko iliminsa ko alfarmansa zai iya bashi, ko arzikinsa, ko kuma ya zama ya dogara da wani ne, wani ne yake ga zai masa wannan abun, ya manta da Ubangiji subhanahu wataala. To wani bai isa ya azurta ka ba, bai isa ya maka ba, sai idan Ubangiji ta'ala ya kaddara. Lalle wani alheri zai iya biyowa ta hannun wani kafin ya zo wurinka, amma ka tabbata Ubangiji ta'ala ne ya kaddara maka, Allah ne ya baka, wancan shine sababi, ya biyo ta hannunsa ne. Idan da shi ka dogara, sai Allah ya ƙyale ka da shi. In ka dogara da mutane, Ubangiji ta'ala zai ƙyale ka da mutanen, kuma ba za ka iya ba, ba za su iya maka ba, ba za su iya maka ba. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'min, mu'minai su dogara ga Allah. Wa man yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbuhu. Duk wanda ya dogara ga Allah, Allah ya isan masa. Duk halin da ya shiga, Ubangiji ta'ala zai jibinci al'amuransa, zai yi masa. Tunda ka yadda ba mai yi sai Allah, Allah sai ce zan maka. Amma ka dogara da mutane, sai ya ƙyale ka da mutane. To galibin mutane sun dogara da wasu mutane ne daban, su ne suke ganin da su yi musu, idan ba su musu ba su ji haushinsu, shikenan sai Allah ya ƙyale ka. Kuma ko ya yi maka ma, zai maka gori, zai zage ka, wasu abubuwa da su biyo baya munana, tunda ɗan adam ne. In ma bai maka ba dai, bai maka gori ko ne abu, to ka kaskanta. Ya kamata a ce kai ma mai yi wa wani ne.
Ba ka zauna ya zama kai za a yi wa ba. Manzo sun cewa al-yadul ulya khairu min al-yadi sufla. Hannun da yake sama shine mafi alkhairi fiye da hannun da yake ƙasa. Ma'ana mai bayarwa shi yafi alkhairi akan mai karɓa. Duk yanda alheri yake da daɗi idan aka baka, to wanda ya baka ya fi ka. Wanda ya baka din ya fi ka. Ya fi ka daraja, ya fi ka samun lada a wannan babin. Saboda haka ka dogara ga Allah, Allah shine mai yi. Wani kuma yana dogara da kansa ne, yana ga wayonsa da ƙoƙarinsa shine zai bashi da ‘yan dabarunsa da iliminsa da sauransu. To sai Allah ta'ala ya barka da kanka ɗin kuma babu inda zaka je a cikin dukkan abin da kake nema. Sawa mulki kake nema, ko arziki kake nema, ko ilimi kake nema, ko ta ɗaukaka kake nema. Duka babu mai bayarwa sai Ubangiji ta'ala. Komai da ka sani yana hannun Allah ne. Baka isa ka bawa kanka ba sai idan Allah ta'ala ya baka. Shi yasa daga cikin addu'o'in manzon Allah sallallahu alaihi ina cewa Allahumma rahmataka arju fala takilni ila nafsi tarfata aynin wa asli li sha'ni kullahu la ilaha illa anta. Ya Allah, rahamarka nake tammani. Kar ka sa na dogara da kaina ko da kittawan ido. Babu abun bauta da gaskiya, ka gyara min al'amura na gaba ɗaya, babu abun bauta da gaskiya sai Allah. Wannan addu'a ta ƙunshi abubuwa da yawa. Allahumma rahmataka arju, ya Allah rahamarka kawai nake tammani. Shi yasa aka kaddamar da maf'ulun bihi, an yi taqdimu ma haqquhu at-ta'khir li yufid al-hasr. Bai ce Allahumma arju rahmataka ba, ya Allah ina ƙaunar rahamarka, zai iya ɗaukan kenan yana ƙaunar rahamar wani ma ba Allah ba. Sai ce Allahumma rahmataka arju, ya Allah rahamarka kawai nake tamani, kaman iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai kaɗai nake bauta, kai kaɗai nake neman taimakon sa. To da haka in ma rahamar ta biyo ta hannun wani, to daga Allah take, ka roƙa ka nema wajen Ubangiji ta'ala. Manzon sama ya ce ya Allah kar ka sa na dogara da kaina ko da kittawan ido, ya zama da kai zan dogara a cikin dukkan lokutana da al'amurana. Ko kittawan ido kar ka bar ni na dogara da kaina, don an barka da kanka babu inda zaka je. Ya Allah ka gyara min al'amurana gaba ɗaya. Kaga Allah shine mai gyara komai. Shi zai gyara ma addininka, shi zai gyara ma ɗabi'unka, shi zai gyara maka duniyar taka ta yi kyau. Komi da ka sani na rayuwa da na addini Allah ne mai gyara shi. To ka roƙi Allah ta'ala ya gyara maka. Sannan ya ce ya Allah babu bauta da gaskiya sai kai, kai kaɗai ne abun bauta. Ka yi imani da Allah kuma ka nemi taimakon Ubangiji ta'ala. Shine ma'anan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya Allah kai kaɗai muka dogara da shi, kai kaɗai muke bauta kuma kai kaɗai ne muke neman taimakonsa. So da yawa mutane ba su da wannan. Kuma idan suna da shi, galibin mutane tawakkalin su ba mai ƙarfi ba ne, yana da rauni. Yana da rauni. Tawakkalin su ga Allah. Kame kame ne da hango wane zai mini, wane zai mini, ko a dabara na za ta mini. To sai Allah ta'ala ya ƙyale ka, kai ta shan wahala, kai ta shan wahala. Ko ka samu ma to a cikin wahala kake. A cikin wahala kake. Idan arzikin Allah ya baka, sai ya sa maka tunanin kullum kana ganin arzikin zai kare, zaka talauce. Tsoron talaucin kawai sai ya hana ka wato jin daɗin dukiya, don babu tawakkali ga Allah. Tsoron talauci kawai ya ishe ka. Yanda talakan kuma in ya samu dan wani abu zai yi murna ya ji daɗi ya baccin sa, to kai kuma tsoron abun da ka samu kar ya ƙare. Haka ne in mulki Allah ta'ala ya baka, tsoron wato ainihin mulkin zai kubuce, shikenan sai ya hana ka jin daɗin rayuwarka. Saboda ka dole ba yanda za a yi rayuwa ta yi maka kyau sai ka yi imani da ƙaddara kuma ka yi tawakkali ga Allah. Sai ka yi imani da ƙaddara a cikin dukkan abun da ya faru da kai, cewa Allah ne ya ƙaddara maka shi. Inda bai ƙaddara shi ba, bai zai faru ba. Duk abun da ka samu Allah ne ya ƙaddara maka. Abun da kake nema kuma a wajen Allah kake nema, kuma shine zai yi maka, shine tawakkali ga Allah. Amma idan ka rasa wannan a zuciyanka, to ka shiga ruɗani na rayuwa, kuma za ka sha wahala a rayuwa. Ba sa ba za ka zo kana bauta a duniya, ma'ana kana shan wahala a duniyan ko ba samuwa za ta yi ba. In ko ta samu, to zuciyanka kuma za ta dinga tafarfasa domin babu tawakkali a cikinta. Tawakkali ga Allah kuma yana daga cikin a'malul qulub, ayyuka ne na zuciya wanda suke sa ɗan adam ya samu nitsuwa a rayuwarsa. Ya samu nitsuwa. In kana neman nitsuwa a rayuwa, to ya zama kana da tawakkali ga Allah. Babu abin da zai ɗaga maka hankali. Wani bai maka ba, a Allah ne mai yi. Ina nema a wajen Allah nake nema. Bana hararo wane da wane, ina in zuciya na tana tare da Ubangiji ta'ala shine mai yi. Ta ina abun da ya zo ban sani ba.
Duk ta inda ya zo Allah ne, Allah ne wannan abu. Allah ne maka shi maka wannan gata. Wannan ko dai sa ka gode wa Allah. Ka gode wa Allah. Kullum zai zama kana cikin godiya wa Ubangiji ta'ala, kuma yana ƙara maka ni'imomi. Amma in wani ne kake tamani zai maka, in ya maka, to shi kaɗai kake godewa. Shi zaka godewa, ba Ubangiji subhanahu wa ta'ala. So da haka mu sa tawakkali a cikin al'amarin mu. Rashin tawakkali ga Allah kuskure ne a rayuwa, wanda zai sa ka yi tawakkali da mutane kuma ba za su iya maka ba. In yau sun maka, gobe ba za su iya maka ba. Idan ka fitine su kuma su yi watsi da kai. Sa'alna fa'adaitum fa'udna fa'udtum wa man yaksuru tasala yawman sayusami. Dole za a kosa da kai yau da abin nan, yau da gobe. Abu na uku shine rashin manufa a rayuwa. Daga cikin kurakuran rayuwa akwai rashin manufa da rashin alƙibla. Ina ka dosa? Wani tsari kake da shi? Me kake son ka cimma a rayuwanka? Wani fa bai da shi. Kawai ya ci ya sha ne kawai, kamar an halicce shi don ya ci ya sha. Dabba ne take ci ta sha, ba ta da wani tunani sai wannan. Amma ɗan adam, meye ne manufarka? Wani matsayi kake son ka kai a addini? Wani matsayi kake son ka kai a rayuwa? Da kake sana'a nan, me kake son ka yi? Menene burinka? Me kake son ka cimma? Ilimin da kake nema, me kake son ka cimma? Ibadan da kake, me manufarka? Allah kake nufi da ita ko wani abu daban? Idan kana da manufa mai kyau a rayuwa, ka bi hanyoyi da zaka cimma wannan manufan, ka dogara ga Allah subhanahu wataala, insha Allah zaka cimma manufan, matuƙar ba manufa ce wanda take mustahili, wanda bai zai faru ba. Amma ya zama kawai kana rayuwa ne baka san ma inda ka fuskanta ba, baka da alƙibla, baka san inda zaka je ba, shikenan zaka yi ta hayaniya ne da fagauniya a rayuwa, ba za ka samu wato ainihin manufa ko kuma wata alƙibla mai kyau wanda zaka fuskanta. To ko dai zama baka da alƙiblan, ko kuma ma alƙiblan taka ba mai kyau ba ne. So zaka je kai ta wahala ne, ka shiga cikin matsaloli na rayuwa. So da haka duk abin da mutum yake ya tambaye kansa, wai me yasa nake abu kaza? Ana karatu a makaranta, ana tambayan yara, me kake son ka zama? Wane, me kake son ka zama? Sai kaga suna faɗan manufofi masu kyau. To ka sa a ranka me kake son ka zama. Idan mai kyau ne, ka yi tawakkali ga Allah, ka dogara ga Allah, ka duƙufa akan abun, Ubangiji ta'ala sai ya taimake ka. In ko ba mai kyau ba ne, ka canja ya zama alƙiblanka tana da kyau, manufarka a rayuwa mai kyau ne, ci gaban addini, neman halal, in rufa wa kaina asiri, in rufa wa iyalaina da ƴan uwana asiri. Ya zama ina da amfani a cikin al'umma, ni ma ina iya taimakon wani ko da ilimina, ko da muƙamin da Allah ya bani, ko da arzikina, ko da ƙarfina, ko da wayona, ko da dabarana. Wannan su ne manufofi masu kyau na rayuwa. Amma wani bai da wannan. Da zaran baka da wata manufa, to dama baka ɗauko hanyar ba ma. Baka ɗauko hanyar ba. Abu na huɗu daga cikin kurakuran rayuwan shine mutum ya sa wasu buƙatu a gabansa da wasu burace-burace wanda bare cin musu ba, bare cin musu ba. Kai ka sani ba za ka iya cimma wannan buƙatan ba, amma ka dage dole ka sai ka yi ta. Wannan manufan taka tana da wahala, ta fi ƙarfinka, amma sai ka dage dole sai ka kai wannan. Sai na arziki irin nawa ne, sai arziki Allah ne mai yin sa, ba hankoronka ba ne, ba wayonka ba, ba dabaranka ba. Kai ta faɗuwa kana tashi sai ka isowa ne arziki. Ai abun daga Allah ne, kuma abu ne wanda yake na gaibu. So da ka jefa kanka a cikin matsala, ka jefa kanka a cikin rayuwa. Sai na yi kai matsayi irin nawa ne, sai na abun nan daraja ta sai ta kai irin tawa ne. Wannan abun gaibu ne. Shi ma wane da ya arzikin bai san zai yi ba sai da ya arzikin tukunna sai ya gani. Wane da ya kai matsayi kaza bai san zai kai wannan matsayin ba, ya gan shi ne a cikin wannan matsayin. Da yawa masu kuɗi in ka tambaye su ya aka yi suka yi kuɗi, ba za su gaya maka ba. Abun ya mamaye su ne kawai. Akwai wanda suka fi su ƙoƙari wajen nema, akwai wanda suka fi su dabara da wayo, amma kuma sun zo sun wuce su. So da haka ba wayonka ba ne, ba hankoronka ba ne. So ba za ka ce sai ka kai arzikin wane ko matsayin wane ba. Da zaran ka ɗauka wa kanka wannan, to ka ɗauka wa kanka wahala. Allah ta'ala sai ya ƙyale ka kai ta fama. Haka nan duk buƙatan da tafi ƙarfinka, ka je ta a gefe.
Kawai ka ɗauki wanda za ka iya yi, ka yi, ko ka tinkare ta. Don Allah ta'ala shi ne mai kai tawakkali ga Allah. Galibi wanda suke da manufofin da ba za su iya cin musu ba, manufofi ne na duniya, ba na addini ba ne. In na addini ne, ba wanda ba za ka iya ba, Allah ba ya ɗora maka sai abin da za ka iya yi. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. In na addini ne za ka je, ina so in zama mutumin kirki mai tsoron Allah, ka dage, za ka zama. Kana son ka zama waliyi, wallahi ka dage da ibada, nafila, azumi, zikirin ambaton Allah, da abubuwa na alkhairi, ayyukan addini da nisantan sabon Allah, zaka zama waliyin Allah. Amma ka ce kana son ka zama annabi, kaga wannan ba za ka yi zama, wannan wauta ne, ba za ka cimma wannan burin naka ba, don kyauta ne daga Allah, ba ƙoƙari ne yake sa a samu ba. To haka al'amura na rayuwa wanda wani zai sa a gaba ya tinkare su, yana ganin wai zai cin musu, wanda kuma ya tabbata sun fi ƙarfinsa. Ba abin da ɗan adam yake iya yi ba ne, duk abin da ɗan adam yake iya yi ka sa a ranka za ka yi shi. Amma abin da ba ya gagar Allah ne mai yin sa, sai dai ka ɗauki hanyar cikin nitsuwa tare da tawakkali ga Allah da addu'a, Allah ya sa ka cimma burinka. Amma ba za ka ɗaga hankalinka a ciki ba. Duk wanda ya ɗaga hankalinsa irin waɗannan abubuwan, to lalle yana son ya sha wahala ne kawai. Zai zama rayuwansa akwai cin wahala. Kuskure ne a rayuwa. Amma in Allah ya kaddara maka abun, ko da ka nitsu, za ka iya samun abun Allah ya kaddara maka shi. Dukiyanka in ta kai kai abu kai, in bata kai ba ka haƙura kai daidai gwargwado, daidai ruwa daidai gari. Kamar yadda Bahaushe ya ce, ba ki da gashin wane ba za ki ce za ki kitson, ba ki da gashin wance ba za ki ce za ki kitson wance ba. So da haka bukatun da za ka sa a gaba ka ce sai ka yi su kuma baka kai ka yi su ba, kana walar da kanka. Ka roƙi Allah ta'ala ya sa ka kai wannan matsayin, ka ɗauki hanyar da za ka kai wannan. In abu mai yiwuwa ne sai ka ga ya yiwu in Allah ya kaddara maka. Wasu suna ɗiba wa kansu damuwoyi da abubuwa da yawa waɗanda suka fi ƙarfinsu a rayuwa, kuma su ce dole dole sai sun yi su. Wannan shi ma kuskure ne a rayuwar ɗan adam. Sannan yana daga cikin kurakuren da kuskuren da mutum zai a rayuwarsa ya zama bai da sana'a. Shi ya zauna kawai, Allah ba ku mu samu, ko ku ci ku ba mu. Wannan kuskure ne, wannan wauta ne a rayuwa, wauta ne. Addini bai yadda da wannan ba, kuma rayuwa ba ta yadda da wannan ba. Dole ka tashi ka kama sana'a. Kamar yadda Bahaushe yake cewa Allah ya ce tashi in taimake ka, duk da dai ba aya akan wannan, amma ma'anar mai kyau ne. Shari'a tana son ka tashi ka tinkari abu, sai Allah ta'ala ya taimake ka. Ka yi azama, to sai ka yi tawakkali ga Allah. Fa iza azamta fatawakkal ala Allah. To amma idan ya zamana cewa manufar abun nan baka da sana'a kuma wai kana son ka ci ka sha ka yi sutura, to ka ɗeba wa kanka wahala. Amma sana'an nan mutunci ne a cikin al'umma. Kai wani yana son ya maka ma, amma tunda zaman banza kake bai zai maka ba. Shi zai ga cewa ai wahala yake sha yake samu, to ya kai kuma kana zaune kawai baka shan wahala kuma ya ɗauko ya baka, kana ci da guminsa. Amma in kana iya ƙoƙarinka ne baka samu ba, wallahi tausayinka zai ji, sai ɗauka ya baka don ka iya ƙoƙarinka. Arziki na Allah ne. To wanda bai da sana'a a cikin al'umma bai da mutunci a cikin al'umma, ko an gaya masa ko ba a gaya masa ba. Amma duk mai sana'a, komin kankantan sana'an, kar ka rena ta, don rena sana'an shi din ma kuskure ne na rayuwa. Ka rena sana'an da zaka iya yi, ita ne za ta iya riƙe ka, sai ka rena ta ka tafi wata gaba wanda tafi ƙarfinka, to shi ma kuskure ne a rayuwa. Kuma babu sana'an da ba a yin arziki, wallahi ko bola kake sayarwa za ka yi arzikin Allah ya kaddara maka. Bola da yawa akwai masu sai da bolan wanda ake tsinto abubuwa a bola suna saya suna sayarwa, kuma suna yin arziki. Ba wata sana'an da ba yin arziki da ita, sai dai kawai idan Allah bai kaddara maka arziki ta wannan hanyar ba, ko kai din ba mai arzikin ba ne. To amma dai zaka samu rufin asiri. Man jadda wajada wa man qara'a al-baba walajja walija. Duk wanda ya ƙoƙari zai samu, wanda ya kwankwasa ƙofa ya dage zai buɗe. Aljiddu yudni kulla amrin shasi', aljiddu yaftahu kulla babin mughlaq. Kokari yana buɗe kofan da take kulle, ƙoƙari yana nisanta maka abin da ke nesa ya dawo kusa. To kai tawakkali ga Allah. Wannan shine al-akhdhu bil asbab kenan. Sayyidina Umar ya ga wasu mutane a masallaci Sai ce wayannan su waye ne? Aka ce wayannan masu tawakkali ga Allah ne, su ba sa sana'a, ba sa komai, sun tawakkali ga Allah, suna masallaci. Sai na Umar ya ce ƙarya suke yi, masu tawakkalin ƙarya ne. Ai mai tawakkali shine wanda zai je ya tona ƙasa, ya sa hatsi, ya sa iri, ya bunne, ya yi tawakkali ga Allah, Allah ne zai tsiro masa da shi. Yana ta noma, yana ta noma har amfanin gonansa yayi. Ya san ba shine mai yin ba, amma kuma yana aiki. Dan kasuwa zai je kasa kayansa, ba shi zai je bakin gida yana jawo kwastomomi su zo ba. Allah ne mai kawo masa kwastoma. Ko ka je ka ja su ma wani zai kubuce maka tafi shagon makwacinka. Saboda haka Allah ta'ala shine mai yi. Wannan shine tawakkali ga Allah. Kai riko da sana'an, amma Allah ta'ala shine mai yi. Kana wannan karamar sana'an, Allah hore maka babban, sai ka tafi babbar, a haka a haka. Galibin masu kuɗi zaka samu da kaɗan kaɗan suka fara suka yi gaba. Wani ya gaya maka wahalan da ya sha, za ka yi mamaki. Wahalan da ya sha kafin ya kai matsayin da ya kai da kake ganinsa. To kai ma kar ka yi gaggawa. Idan ka ce kawai kai kana son kai arziki lokaci guda, ba zai yi ba, ai abun ba a hannunka yake ba, kuma ba a hannun kowa yake ba. Kuma ba wanda ya yi sai azurta ka sai Allah. Inna Allah huwa razzaqu dhul quwwatil matin. Allah shine mai azurta mutane, shine mai ƙarfi. Sai dai wani ya baka jari, amma bai sai azurta ka ba. Kuma in ya baka ba lalle kai arziki ba. Mutane za su yi gado kamar mutum 10 su gaji arziki, sai ka ga kaɗan ne a cikinsu wanda suke zama masu arziki. Duk abun ya ƙare. Da za a zo a ɗauki biliyan 1 a baka, in kai ba mai arziki ba, in Allah bai azurta ka ba, wallahi za ta ƙare. Dan wani ɗan lokaci ne. Wani kuma a lokacin yana da 100,000, kuma sai ka ga ya zama wani abu daga baya. To ita sana'a mutunci ne. Shi yasa manzo sama ya ce ka je ka yi itace, ka yi kirare, ka ɗauko a kanka, ka zo ka sayar, ka biya buƙatunka, shi fi alheri a kan ka zauna ba sana'a sai an baka. Domin dole in baka yi kuma za ka koma roƙo. Za ka koma roƙo. Shi ko roƙo abun kunya ne. Abun kunya ne. Manzon sama ya ce ka je ka yi dako, ka ɗauko itacen ka sayar, shi yafi akan ka tambayi mutane sun baka ko sun hana ka. In sun baka ma dai ka kaskanta, ballantana an hana ka kan kaskancin ma yafi. To akan me zaka dogara da wani? Ka samu sana'anka ka yi tawakkali ga Allah. So da haka rashin sana'a kaskanci ne, kuma ba za ta ainihin haifar maka ɗa mai ido ba. So da haka za ka rayu a cikin wahala, a cikin talauci, kai ba komai ba a cikin al'umma, kana jiran sai an baka. Kuma kana da ƙarfin da za ka yi, ba wai ƙarfinka ne ya ƙare ba. Za ka zo kana zudda addininka, kana ƙarya don a biya maka wata buƙata. La takhda'anna li makhluqin ala tama'in fa inna dhaka madarrun minka fi ad-din. Wastarzuqillaha mimma fi khaza'inihi fa inna ma hiya bainal kafi wan nun. Kaje ka kaskantar da kanka a wajen mutane, kana cutar da addininka. Mumini yana da izza, yana da izza, yana da ɗaukaka. Amma roƙo yana rage masa mutuncinsa da ɗaukakansa, yana zubar masa da mutunci. To sai ka zama ba komai ba a cikin al'umma. Kowace irin sana'a ka kama tsakaninka da Allah, Allah sai ya taimake ka. Ko mutane sai su ga darajanka da kimanka. To kuskure ne a rayuwanka a ce baka da sana'a, kuma wani bai da sana'a fa yana son kuma yi buƙatu irin na masu sana'a. Yayi buƙatu irin na, ya zai yayi rayuwa irin na mai sana'a. Kaman kana talaka ne ka ce ka son sai ka yi rayuwa irin ta masu arziki, bai yiwa. Allah ta'ala ya riga ya riba arzikin mutane, kamar yadda ya riba ajalinsu. Kowa da ran da zai mutu, kuma kowa da irin arzikin da zai mallaka kafin ya mutu. Kuma abin da Allah ya kaddara maka za ka same shi. Ba za ka mutu ba sai ka cinye arzikinka, kamar yadda ya zo a hadisi. Inna ruhal qudus qad nafasa fi ru'i annahu lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha. Fattaqullaha wa ajmilu fi talab. Manzo sama ya ce malaika Jibril ya min busa a zuciyata. Yace ba wanda zai mutu sai ya cinye arzikinsa. Ya masa wahayi kenan. Ku ji tsoron Allah, ku kyautata neman arziki. Ku kyautata neman arziki. Kana zaune kawai kana tamanin sai buri abu kaza abu kaza, kana tamanin cewa wai za ka yi arziki, ta ya za ka yi kai? Wa ma talabul ma'ishati bitamanni walakin alqi dalwaka fi dila'i taji'ka bi mil'iha yawman fa yawman taji'ka bi ham'atin wa qalili ma'i. Ba ni ba arziki da buri, sai dai ka jefa guganka cikin guguna, ka je kai sana'a kamar yadda kowa yake sana'a. Gugan wata ran ta zo maka da ruwa, wata ran kuma da taɓo da ruwa ɗan kaɗan. Wata ran ka samu da yawa, wata ran ka sha wahala ya zama ɗan kaɗan ka samu. A haka a haka dai har ka wuce wannan matsayin. Za ka iya kai shekara 10 kana shan wahala ko 20 ma na neman arziki.
Amma ran da Allah ya buɗa maka kuma, abin da kai shekara 20 kana neman nan, a cikin kwana 20 za ka iya samun sa. A kwana 20. Za ga wani riban da yake samu ta sati ɗaya, wani sai ya yi shekara 10 bai samu wannan riban ba. Arzikin ya buɗu kenan. So ya ka dinga mamaki ma duk abin da ka taɓa ma ya zama alheri, duk abin da ka taɓa arziki, ko ina riba. To lokacin ne yayi, da kuma da kake shan wahalar lokacin bai yi ba ne. Lokacin bai yi ba. To kar kai gaggawa kuma, kai gaggawa ka ce za ka bari, sai kai gan baka da rabo. Ya kai ka san baka da rabo, ka san gaibu ne? Za ka sha wahala dai ba baka da rabo ba. Ai li kulli mujtahidin nasibun, duk mai ƙoƙari yana da rabo. Za ka je samu kam, sai dai ka rena abin da ka samu ne. To kuskure ne ya zama baka da sana'a a rayuwanka, komin matsayinka a cikin al'umma kuwa, komin matsayinka a cikin al'umma za ka sha wahala. Eh, akwai ranar ƙin dillanci. Abu na shida, rashin daga cikin kurakuran rayuwa akwai rashin addu'a. Addu'a. Rayuwar nan cike take da matsaloli da buƙatu, amma galibin mutane ba sa addu'a. Galibinsu. Mutum ya zauna kawai shikenan yana kai kukansa wajen shugabanni ko kukansa wajen masu kuɗi ko ƴan uwansa ko wasu daban, ko ya zauna ma ya ta hira yana ta kokawa yana ta kai ƙaran Allah, amma ba kai ƙaran buƙatunsa zuwa ga Allah ko matsalolinsa. Allah ya jarrabe ni da kaza, Allah ya mini kaza, yana ta ƙarawa kansa bala'i. Don kana faɗa ɗin bala'i na ƙaruwa ne. Idhar lisanaka an taqula fatubtala, innal bala'a muwakkalun bil mantiqi. Kana faɗa kana jawo harshenka, ana bala'i yana faruwa da sababin harshe. To me zai hana ka kai kukanka zuwa ga Allah subhanahu wataala? Bayan Allah ta'ala ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Allah ta'ala ya ce Ubangijinku ya ce ku roƙe ni dan amsa muku. Masu girman kai ba sa addu'a, shine ibadan. Ba sa addu'a za su shiga wutar jahannama suna makaskanta. Don manzo sama ya kafa dalili da wannan ayan da ya ce addu'a huwal ibada. Hadisi ne ingantacce. Addu'a shi ita ce ibada, ma'ana ba ibadan da tafi addu'a. To sai karanto wannan ayan kuma Allah ta'ala ya ce ku roƙe dan an samu ku, in kun yi girman kai ga barin ibada ta za ku shiga wutar jahannama kuna makaskanta. Ibadan ita ce addu'a. Ai duk wanda zai roƙi Allah ta'ala ya yadda Allah ne mai yi. Duk wanda zai ɗaga hannunsa ya marare cewa Allah ta'ala ya kaskantar da kansa a wurin Allah, ya yadda Allah Maɗaukaki ne, shine mai komai. Me yasa ba za ka yi addu'a ba? Mutum zai shiga matsala ta rayuwa, yayi shekaru a cikinta, amma ba zai iya tashi cikin dare ya ɗaga hannu ya roƙi Allah ta'ala ya yaye masa wannan matsalan ba. Yana da wata buƙata ba zai iya addu'a ba, ya ɗaga hannu ya ce Allah ya biya masa wannan buƙatan ba. A'a, sai dai kokawa kawai, zai kwana bacci har gari ya waye. Da dare kama fagauniya da sungullansa kawai. Kuma Allah ta'ala ne ya ce ka roƙe ni zan amsa maka. Ya maka alƙawari. Kai ka cika naka alƙawarin, ka bar Ubangiji ta'ala zai cika maka nasa. Inna Allah la yukhlifu al-mi'ad. Allah baya cika alƙawari, sai dai in gaggawa kai, ai baya saba alƙawari. Sai dai in gaggawa kai. Kai sauri kace kai addu'a ma ba amsa maka ba, wannan ko ba za ka tilasta wa Ubangiji ta'ala ma. Allah ta'ala ba tilasta masa. Manzon sama ya ce yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal. Ana karɓa ɗayan ku addu'a matikar bai gaggawa ba. Sabai suka ce me gaggawan? Yace yaqulu da'autu da'autu walan yustajab li. Nayi addu'an, na yi addu'an ba amsa mini ba. Ba za ka sa Allah duk dole ba. Kana faɗa haka shikenan ya ce baran baka ma. To amma mutum nawa ne suke shiga matsaloli suke koma zuwa ga Allah ta'ala, suke yin addu'a ne. In kai fa Allah yana karɓa. Kuma bala'in nan ba mai yaye maka shi sai Allah, ba mai baka sai Allah. Wa in yamsaska Allahu bi dhurrin fala kashifa lahu illa hu, wa in yuridka bi khairin fala radda li fadli. Idan Allah ta'ala ya jarrabe ka da wani cuta ko wata masifa ko bala'i ko talauci mai tsanani, wallahi ba mai yaye maka sai Allah. In yayi nufinka da alkhairinsa ko ba wanda ya sai hana wannan alkhairin ya zo wajenka. To me ya rage maka? Ba sai ka roƙa wajen Ubangiji ta'ala ba? Amma mutum yana ta fama, wallahi kowa ya tambayi kansa, kowa ya tambayi kansa. Kowa za ka samu akwai matsalolin, amma ya tashi yi addu'an ne babu. Addu'an nan akwai ta dare, akwai ta cikin sujjada, akwai ta ƙarshen tahiya, akwai duk lokutan da kaga kana da buƙata ka tsaya ka yi Ka roƙi Allah ta'ala, ko kai nafila, ko ka karanta Qur'ani, ka ɗaga hannu ka roƙi Allah. Mutum nawa ne suke yi? Kai wani ma ya dinga cewa jama'a don Allah ya taimaka mini da addu'a, kuma shi baya yi. Don Allah ya taimaka mini da addu'a. To kai an ce kar kai addu'a ne? Shi bai zai yi ba. Akwai wanda ma shi gani yake sai dai wani malami ne zai masa addu'a, shi bai yadda addu'ansa ma za ta karɓu ba. Bai yadda addu'ansa za ta karɓu ba, sai dai wajen malamai su masa addu'a, a haka har ya wuce wajen bokaye. Kaga duk wanda yake jin addu'ansa bata karɓu ba, to ya fi shaiɗan kafurci kenan. Eh, domin shaiɗan ya roƙi Allah ta'ala ya jinkirta masa rayuwarsa har zuwa ƙarshen duniya, kuma Allah ta'ala ya ce ya amsa masa. Shi yasa shaiɗan har yanzu yana raye, sai duniya ta zo tashi zai mutu. Addu'a yayi, Allah ya amsa. Qala rabbi anzirni ila yawmi yub'athun, qala innaka minal munzirin. Saboda haka saurara masa sai tashin alkiyama a ɗauren sa aka ce an amsa maka. To yau wane ne za a ce wanda wai shi kafircinsa ya kai ba za a amsa masa addu'a ba? Allah ta'ala ba mu labari kafirai idan suka shiga jirgin ruwa yana tangadi da su, sai su roƙi Allah ta'ala kuma ya amsa musu ya tseratar da su, jirgin ruwan bai zai kife ba. To kai kuma musulmi wai kana ji kai addu'anka ba ta karɓu ba saboda cin haramun ɗinka da kake yi da nisanta da kai wa Allah subhanahu wataala, kai ba Allah, ka kwashe kayanka daga gabansa. Saboda haka sai dai malamai su ne za su maka addu'a bukatan ka ta ci. Sai ka samu wannan malamin ka ce da Allah in ka je, ko ka biya wani ya je umra ma ya maka addu'a ko aikin haji, ko ka zo ka same shi ka bashi kuɗi ya maka addu'a, ko kai ta fitinan jama'a da jama'a ku taimaka. Eh, yana da kyau, ba haramun ne wani ya maka addu'a ba, amma kai ma ka yi. Kana yi wani yana taya ka, kuma wani kila bai zai maka irin yadda kai za ka yi ba. Kai za ka iya ɗaukan minti 30 kana addu'a akan matsala ɗaya, wani bai zai iya ɓata lokacinsa a wannan ba, ko kuɗi ka bashi. Ka dinga marerecewa Ubangiji subhanahu wataala, musamman in dare yayi. Allah bai zai tabar da kai ba. Inna la hayyun sittirun yastahi min abdihi idza rafa yadayhi ila samai an yaruddahuma sifra. Allah yana jin kunya mutum ya daga hannunsa sama ya mai da su ba biya masa bukatan ba. Allah mai karamci ne, Allah ba marwaci ba ne. Yace da duk duniyar nan za a haɗu mutane da aljani, kowa ya roki bukatansa daban-daban ya biya masa, ba abin da zai rage daga taskansa, daga sito-sito na arzikinsa, sai dai kaman ka sa allura a kogi ka fitar da ita, za ta rage kogin? Ko a kofi ka sa ba zai rage ruwan kofin ba, ballanta na kogi. To Allah ba irin mutane ba ne. Man lam yas'alillah yaghdab alayhi. Wanda bai roki Allah ba, Allah fushi yake da shi. Hadisi ne ingantacce. Wallahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayyu adama hina yus'alu yaghdabu. Allah yana fushi in ka daina roƙonsa. Dan adam kuma in kana roƙonsa ne yake fushi. To ka tinkare, ka kinkwasa kofan Ubangiji subhanahu wataala ka gani. Duk abin da ya dame ka, ka je ka tinkari Allah. Kai ta addu'a, kana ta addu'a. Wallahi sai kaga ka samu sauƙi. Kai in wannan buƙatan bata biya ba, Allah sai ya maka canjin wanda tafi wannan. Kuma sai ya sa maka nitsuwa a rayuwarka. Kuma Allah yana son masu addu'a din, yana son masu naci a wajen addu'a. Baya son wanda baya addu'a. Baya son wanda jifa jifa yake addu'a. Mai naci dai ta roƙon shine Allah ta'ala yake so. Dan adam kuma mai naci yana roƙonsa shine baya so, ko da babansa ne ko ɗansa ne. Ballantana wani daban. Sai na ya cewa qasadtu babar raja wan nasu qad raqadu wa bittu ashku ila maulaya ma ajidu wa qultu ya amali fi kulli na'ibatin ya man ilayhi likashfi dhurri a'tabidu ashku ilayka umuran anta ta'lamuha ma li ala hamriha sabrun wala jaladu لقد مددت يدي بالذل مفتقرا إليك يا خير من مدت إليه يد فلا تردنها يا ربي خائبة فبحر جودك يروي كل من يريد. Na fi kofan ƙaunar rahamarka ya Ubangiji ta ya ɗaga hannu cikin dare. Yace lokacin da mutane suke bacci gaba ɗaya. Yace ina kai maka kukan abubuwan da suke damuna wanda sun fi ƙarfi na, bani da haƙurin da zan iya ɗaukan su. Ya Allah, na miƙa hannu ka biya min buƙata na. Kar ka mai da hannun ya zama baka biya min buƙata na ba. So da duk wanda ya zo koginka zai ƙoshi. Inda arzikin Allah yana ƙarewa ne sai ka ce a abin nan kar ka takurawa Allah. Kamar yadda wani mutumin ƙauye wai yana kewaye ɗakin Ka'aba, wai yana kewaye ɗakin Ka'aba yana addu'a. To sai yake ta addu'ansa shi kaɗai haka, ya ce a kar a matsawa, wai kar a matsawa Allah. Ya gare roƙi nasa kawai banda na mutane, kar ya matsawa Allah.
Ko ka zo da wuri ka yi sammako kafin ka bata cika, wai kai wai kar a zo a takurawa Allah, gara kai kai naka kafin a zo a takurawa Allah. Wannan wauta ne. Allah ta'ala ba a takura masa. Haka ma yake so. Haka yake. Duk ko ɗan adam ne mai alheri wanda yake mai zuciya ta kyauta, wallahi babban farin cikinsa shine ga yayi kyauta. Bai da abun da yafi wannan a duniya. Sai dai in bai da shi, kuma idan bai da shi din ga bukatan kyautan kuma, to shine babban damuwa a rayuwarsa. Amma ya bayar din shine farin cikinsa. Kai da kake hankoron ka ci shine farin cikin ka, kaga ka ci arzikin ka, to wani kuma ya bayar din shi yafi farin ciki akan ya ci, ya cin ma bai dame shi ba. Kuma wannan din shine aljannansa din. Ballantana Ubangiji subhanahu wataala. In ya baka daɗi, ba maganan ka takura masa. To me yasa ba za ka roƙa wurin Allah ba? In ka yadda shi ya ba wane da wane da wance, me yasa kai ba za ka roƙa wurin sa? Shi ya yaye wa wane da wane, me yasa ba za ka roƙi ya yaye maka ba? To galibin mutane ba addu'a suke ba, wannan kuskure ne a rayuwarsu. Duk abin da kake buƙata na alkhairi ka roƙi Allah. Ka koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Me yasa ba ka iya tashi cikin dare kai nafila kai addu'a ba? Me yasa? Me yasa ba za ka tashi kai ibada, ka ambaci Allah subhanahu wataala, ka yi zikiri, ka ɗaga hannu, ka roƙi addu'a, ka roƙi Allah ta'ala ya biya maka bukatunka ba? Me yasa kana da damuwa kuma kake kwana bacci har gari ya waye, da rana kuma ka yi ta shiga nan ka fita nan ka fita nan? Sau nawa kake addu'a din? Sau nawa? Addu'an nan ko duniya ka roƙa Allah sai ya baka lada. Duniya dai. Ka ce ya Allah ka bani kuɗi, ya Allah ka bani kuɗi, ya Allah ka bani kuɗi. Ba ita ce addu'an da kila wani ma yana jin kunyan yayi ta ba. To itan lada za a baka in ka yi ta. Ballantana wasu abubuwa daban wanda zahirin su ba haka ba ne. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala yana kiran bayinsa da su dinga wato roƙonsa. Kuma duk wanda ya bar addu'a to zai koma roƙon mutane. Duk wanda ya bar addu'a zai koma wajen bokaye. Su za su dinga masa, su ce masa kaza, su wai shi yana so ya tari abu ne a ce a nan akwai matsala, ai matsalan kaza ne sai kai kaza. Boka ya san gaibu ne, ba ƙarya yake maka ba, ƙarya yake maka. Saboda haka wani malami ya ce duk wanda kaga baya addu'a kuwa to zai dawo kuma yana dogaro da mutane ba dogaro ga Allah ba. Amma in kana addu'a shikenan. Abu na bakwai daga cikin kurakuran rayuwa shine shaye-shaye. Wannan ba za mu tsawaita a kansa ba, doguwar magana ce. Abin da yasa yake cikin manya-manyan kurakuran rayuwa shine daga ka fara shaye-shaye ka lalata kanka gaba ɗaya. Kai kam kawai ka rigo ka yi rakiya ne duniya. Eh, ba kai ba jin daɗin rayuwa. Gaba ɗaya baka san daɗin ba ma. Kuma shaye-shayen nan bakar ku ɗauka wai matasa kawai. A'a, har da manyan suna shan ƙwaya. Idan mutum bai sha taba ba wiwi to zai sha ƙwaya kuma. Akwai masu shan giya. Giyan ma akwai ta masu kuɗi da ta masu mulki. Wanda mayen da take sawa ba mai ɗaga hankali ba ne, amma dai tana sa mayen. Ta duk wannan rashin manufa a rayuwa ne. Wai so yake ji daɗi, ya ɗan yi maye ya ji daɗi, shikenan ya lalata rayuwarsa gaba ɗaya. Addininka ba zai tafi daidai ba, rayuwarka ba za ta tafi daidai ba. Ka zama shirme a cikin al'umma. Duk wanda ya lalata kansa da shaye-shaye bai da mutunci a cikin al'umma, bai da haske na imani, ba alfurman da zaka nema a maka. Babu shi. Ko aure kace a zo a tambaya maka, mutum bai zai je ba inda mai mutunci ne, don za a ce ya halinsa, to ya zaka ce? Wallahi wani ma rigima za ka yi da surkin, zai ce yanzu don ka rena ni za ka zo ka ce in an ba wa ‘yatawa ne. Kai kan kawai ka zama ciko ciko a cikin al'umma. Ga ƙeƙashewan zuciya, gashi za ka zama ɗan ta'adda, kuma ita ce Ummul khaba'is. Duk wasu laifuffuka na duniya za ka iya yin su in kana shaye-shaye. To haka zinace-zinace da alfasha, wanda mawadata, wasu mawadatan suke yi, da masu mulki, da matasa, shi ma duk lalata rayuwa ne. Allah ta'ala ya kwashe maka imaninka da walwalanka ta zuciya. Kuma zina yana gadar da talauci, in kuma kana da arzikin ma ba za ka mori arzikin ba, Allah sai ya hana ka jin daɗin arzikin. Gashi dai a hannunka amma babu shi a jikinka, ba za ka ji daɗinsa ba. Kuma Allah zai hana zuciyanka walwala da arziki. Saboda haka da zarar mutum ya fara shaye-shaye kam, shi kan ma kawai ya gama lalata komai nasa. Komai nasa, sallah ma babu. Duk abubuwa na addini na alheri ba ganin kowa da mutunci. Zai rayu rayuwa ta walakanci. Kuma duk wanda ya ɗauko wannan hanyar yana da wuya ya iya bari. Wallahi abubuwa da yawa na sabon Allah ana iya barin su, amma shaye-shaye yana da wahala. Da wahala mutum ya daina. ‘Yan kaɗan ne masu iya dainawa. Wannan babban kuskure ne wato ainihin na rayuwa.
Wanda kuma duk wanda ya ɗauko wannan hanyar, ko ba a gaya mutum ba, wa'inda ka lura da 'yan shaye-shayen yadda suke. Halittan ka ma ka canja ta, siffan ka ma ana ganin ka an ga mutumin banza mai shaye-shaye, ko ba ka iya gyarawa ba. Duk adon da kai ko mai kai da an ga fiskan ka kawai ta zama ta mutanen banza. Babu alkhairi a tare da kai, ba albarka a cikin rayuwarka. To mutum ya ji tsoron Allah ya nisanci wa'innan abubuwa. Abu na takwas, akwai jahilci, jahiltan addini da kuma jahiltan rayuwa gaba ɗaya. Mutum ya zauna shi wai ba ruwansa da ya tsaya ya fahimci addininsa. Shi duniya kawai ya sa a gaba. To idan baka fahimci addini ba, ta ya duniyan za ta maka kyau? Ai Allah ta'ala shi yake ba da nitsuwa, shi yake ba da arziki, shi yake sa mutum yayi walwala a zuciyansa. To sai ya zama na kai ba ruwanka da fahimta addini. Manzo sama ya ce man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Duk wanda Allah yake nufin sa da alkhairi kowane iri ne, to zai fahimtar da shi addini. A sai alkhairi na rayuwa yana cikin fahimtar addini. Sai dai da yawa mutane ba su sani ba. Wasu sun ɗauka wai kuɗi a hannu shine arziki, shine jin daɗin rayuwa. A'a. Wallahi wanda ya fahimci addini yana cikin wata aljanna ta duniya wanda babu wani sarki ko mai kuɗi da yake cikinta. Wallahi babu. Babu shi a duniya. Shekul Islam Ibn Taymiyyah idan yayi karatu, yayi nazari, yayi nazari, ya ji daɗi, sai ya ce in dai ‘yan aljanna suna jin irin daɗin da nake jin nan, wallahi suna cikin ni'ima mai girma. ‘Yan aljanna fa in suna jin irin daɗin da yake ji, wallahi suna cikin ni'ima mai girma. Amma mutum bai sani ba shikenan. Wani ban Allah ya yi karatu ya ji daɗi ya ce ina ‘ya'yan sarakuna da jin wannan daɗin, ina suke? Bai yiwa. Saboda haka babu jin daɗi da ya wuce fahimtar addini. Aƙidanka ta zama mai kyau ka fahimta. Ɗabi'unka masu kyau ka gane wani mai ɗabi'a mai kyau mai mara kyau. Ibadanka ka san yadda za ka yi ta. Kana zuwa inda ake karantar da addini. Kullum zuciyanka wanke ta ake, ana wanke tsatsan zuciya. Duk abin da ka samu na rayuwa wallahi ko ɗan kaɗan ne zai amfane ka. Saboda baka da tashin hankali a wannan babin. Akwai tashin hankali ya zama mutum bai san addininsa ba? Babu wannan tashin hankali. Babu tashin hankalin da ya fi shi. Shi yasa manzo sama ya ce duk wanda Allah yake nufinsa da alkhairi zai fahimtar da shi addini. Wannan alkhairin amun ne saboda ya zo abin nan sharadi. Ba alkhairin duniya da lahira sai an fahimci addini. Sai dai ka ɗau wani ya baka sha'awa ka ɗauka cewa yana cikin wani gata ko nima. A zahiri ne, a baɗi ne bai da wannan ni'ima ta baɗi ne. Bai da ita. Zamakhshari yana cewa sahari litanqihul ulumi ala dhuli min wasli ghaniyatin wa tibi anaqi wa tamayuli taraban li halli awisatin ahla wa asha min mudamati saki. Yace wallahi wallahi na warware matsala ɗaya ta ilimi. Wallahi ya fi ka auro min budurwa ka kawo mini ita. Ya fi ka kawo min budurwa amarya in rungume ta. Tangaɗin da nake in na warware matsala mai tsanani mai wahala wallahi ya fi tangaɗin mai giya saboda daɗin da nake ji. Kaga Sheikh Abdul Qadir Al-Baghdadi, Abdul Wahhab Al-Baghdadi, malami daga cikin malamai Malikiya, ya auri mace, ya rasu bayan sun zauna tsawon zamani, matan nan ta ce ni fa a budurwa za a aurar da ni. A budurwa, menene me yasa kika faɗi haka? Ta ce tun da aure ni bai sadu da ni ba. Daren farko da aka kawo ni mali littattafansa ya buɗe har gari ya waye yana karatu, ya manta da ni gaba ɗaya. Ya manta da ni. Washe gari da dare da na dawo ya zo ya buɗe littattafin na naɗe littattafan na su ya ɓa masa tawada sai murmushi kawai ci gaba da karatunsa. Saboda karatun ya fi matar daɗi. To haka fahimta addini, in ka fahimce shi kana cikin walwala ne da sauƙi a rayuwanka. Kuma kowane abu ka san yadda zaka tare shi fa. Kowane abu in ya zo ka san yadda ba abin da zai ɗaga maka hankali. Ba wanda ya san wannan ni'ima sai wanda yake cikinta. Duk Allah ba ilimi wai yana ƙoƙarin wai ya buga can ya buga can shi sai yayi rayuwa irin ta masu kuɗi ko ta masu mulki, wallahi tallahi bai ji daɗin ilimin ba ne. Bai ji sama sama ne. Amma inda yana jin daɗin ilimin wallahi bai zai shagaltar da kansa wayannan abubuwan ba. Kuma in Allah ya kaddara maka jin daɗin rayuwar duniyan da arzikin duniyan, kuma arzikin sa ya zo ko yana so ko baya so. In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace duk wanda duniya ne manufarsa, man kana hammu duniya Yace shattata Allahu amrahu. Yace duk wanda al'amari damuwansa duniya ne kawai, Allah zai tarwatsa al'amarinsa. Zai tarwatsa al'amarinsa. Kuma ya ce walam ta'tihi dunya illa ma qaddara lahu, duniyan ba ta zo masa sai abin da aka kaddara masa. Amma wa man kanat al-akhiratu hammahu jama'a Allahu amrahu wa atathu ad-dunya wa hiya raghima. Duk wanda kuma rayuwar lahira ita ce damuwansa, ya watsar da duniya, Allah zai tattara masa al'amuransa a kimtse. Kai kana tattaro can, ka taro can ya watse, ka ɗebo nan ka haɗa nan ya watse, shi kuma Allah ne yake tattaro abun sai kimtsa masa shi a wuri guda. Kuma duniyan ko tana so ko ba ta so, in Allah ya kaddara masa ita sai ta zo masa, ko ba ta so. To fahimtan addini shine a gaba. Kuma idan baka fahimci addinin ba, ai addinin bai zai kyau ba. Addinin bai zai kyau ba. Bayan da za a yi ka bauta Allah ta'ala yanda ya kamata, dole sai ka ainihin fahimci addini ne. To haka nan kuma fahimtar rayuwa. Duk sana'an da kake yi ya zama kana da ilimi a kanta. Duk abin da kake ya zama kana da wayewa akan abun. In ka rasa wayewa akan abun da kake yi, to shi ma kuskure ne na rayuwa. Za ka je ka dinga tafka kurakurai kenan a cikin abin da ka dinga tafiya ba inda za ka je. Babu inda za ka je, ka tsaya ka nitsu ka fahimta ina ka dosa da wannan abu da kake yi na neman duniyanka. Ina ka dosa. Ka tsaya ka fahimci duniyan tsaf. Ita ma wayewa ta duniya din wata ni'ima ce ita ma. Wanda in kana da shi to kana da sauƙi al'amuranka, ba kowane abu ba za a zo a kiɗi maka ba. Duniyan ba ta isa ta kiɗi maka ba. Ba za a kawo maka wannan, a kawo maka wannan, a je a kai ka a baro ka ba. Bai yiwuwa. So ka tsaya ka fahimci addininka kuma ka fahimci rayuwarka. Daga cikin kurakuren akwai rashin wato shawara. Rashin shawara kuskure ne na rayuwa. Kai kana son kai abu, ka san wane ya fi ka sanin abun, me yasa ba za ka shawarce shi ba? Aure za ka yi, za ka yi shawara akan wacce za ka aura, da yanayin auren, ya take, ya halinta. Kasuwanci za ka yi, akwai mai irin wannan kasuwancin, za ka je ka shawarce shi, ka ɗauki wasu ilmummuka. Ilimi za ka nema, wani mulki Allah ta'ala ya baka, wani matsayi, ya za ka gudanar da shi, kana buƙatan shawara. Duk al'amuranka gaba ɗaya kan ana son ka shawarci ahlul khibra, su ne waɗanda suka ƙware a cikin al'amarin, wanda suka ƙware a cikin al'amuran. Kowane fanni da wanda za ka shawarta a ciki. Amma akwai wanda Allah ya yi wa baiwa saboda ilimin su da suke da shi na addini da sanin rayuwa, duk ta inda ka zo za su iya baka shawari. Kar ka ɗauka cewa ka san komai, kana da basira, kai baka buƙatar ra'ayin wani ko shawarin wani. In kai haka kai kuskure a rayuwarka. Domin baka kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ilimi da fahimta da hankali ba. Amma duk da haka Ubangiji ta'ala ya ce wa shawirhum fil amr. Ka shawarci sahabbanka wajen al'amuranka, kuma ya shawara har a wurin yaƙi, har a wajen jihadi yana shawara da sahabbansa, mu shiga ko kar mu shiga. Kuma in sun ba da shawara ya karɓa. Sahabban manzon sama Allah ta'ala ya be su ya ce wa amruhum shura bainahum, al'amarin su shawara ne a tsakanin su. Su ka sai ka duba duk abin da za ka yi, wa ya kamata na shawarta, wa da wa ya kamata na shawarta. Amma kana tafiya hankalinka naka ne, idan kai shawari kuma ka haɗa hankalinka da hankalin wani. Amma sai dai shawara ba tana nufin duk wanda ya baka shawara ka ɗauka ba, a'a. Wani zai iya baka shawara mara kyau, to kaga wannan ya ka ajiye masa, ko da kyakkyawan manufa ko da mummunan manufa. Wani da gangan ne zai baka shawara mara kyau, wani kuma shi a iya saninsa haka ne ya kamata a yi. To sai ka je kai shawara da wani, ka haɗa kai ma da ƙwaƙwalwanka, sai ka ga an fitar da abin da yake shine daidai. Amma mutum bai zai roɗu ba ya ce wai shi da kansa zai dinga abubuwa, kowane abu ba za ka buƙaci shawaran wani ba. Saboda haka rashin yin shawara ya sa wato da yawa al'amuran mutane ya taɓarɓare, ko a hanyar kasuwancinka, ko abubuwa na addininka, ko na rayuwarka. Sannan daga cikin kurakuran rayuwa na wannan zamanin akwai shagalta da social media. Zai cinye maka lokacinka gaba ɗaya. Da rana aikin kenan, da daddare aikin kenan. To yaushe za ka yi abun kanka? Yaushe za ka yi? Wasu labaran ba su da amfani. Ba su da amfani. In ka duba abu mai amfani ka rufe. Ka kwana kana kallon social media ka makara sallan asuba. Ba za ka samu sallan asuba ba.
Ya hana ka yin abubuwan da ya kamata. Yau ka buɗe shagonka kana sai da kaya, sai ka duƙufa akan wayanka kana ta duba, wallahi wani customer ya zo wucewa zai yi. Ya za hankalinka baya kan abin nan kasuwancinka, sai zo ya wuce. Amma in kana kallo kana tsaye, yana zuwa, ina gajiya, lafiya, sai kaga ya ratsa ya shiga. Amma hankalinka kai ko karatun Qur'ani yau kake a kasuwarka, ka buɗe Qur'ani kana karatu, ka tamani za ka yi ciniki ne? A lokacin karatun Qur'ani daban, lokacin kasuwanci daban. Sai mutum ya ce shi kullum ya zo zai yi izu 10 a shagonsa, yana tai yana tai, duk wanda ya zo zai wuce ka ne, bare sai kayanka ba. Ba muhallinsa ba ne, ka bari a gida ka yi kafin ka fito ko bayan ka koma. To haka ne in ka duƙufa akan wayanka, kai kawai hankalinka baya kan kwastoma, ko kana ciniki ma, ballantana kuma da daddare lokaci mai tsada. Kuma zai riba ka da yawa daga cikin abubuwa na amfani. Social media nan har malamai ya taba, har malamai. Da yanda malamai suke duƙufa kan littattafai, babban nishaɗinka shine ka ɗauko littafi kana karantawa. Da ka ɗan samu lokaci sai ka ɗauko littafi kana hira da mai littafin, kana samun abubuwa na ilimi. Amma yanzu kuma kawai duk ɗan lokutan ka sai ka buɗe waya kana duba Facebook ko WhatsApp ko wani abu daban. Wancan labarin, wancan labarin. Da yawa social media ta riba malamai da littattafai, ta riba alaƙansu da littafi. Yanzu da su abin da ake alaƙa. Baka da lokacin iyalinka. Kawai kai ka duba wannan, in ka tashi abin da zaka fara yi shine ka buɗe ka gani me ya shigo. Wani labarai me zaka gani, akwai wani sako ko babu. In zaka kwanta ma haka, kuma a yininka da haka, da daddare haka. To wannan shi ma kuskure ne, ba a ce kar ka duba ba. Lallai social media yana da amfani, zaka ga abubuwa da yawa na labarai da za su amfane ka ko na rayuwa, amma wallahi kar ka shagala da shi. Kar ka ba rayuwanka gaba ɗaya wannan harka ɗin. In ka bata wannan harkan, to lalle za ka gane kuskurenka, za ta ɓata maka lokaci, ba za ka iya gina kanka, musamman matasa. Musamman matasa, lokacin da ya kamata ka yi karatu ko ka yi sana'a, ka koyi sana'a, ko ka gina kanka, ka yi kasuwanci, ka samu jari, a lokacin kuma ka shagala da wayannan abubuwa. Sai zama duk sun cinye maka rayuwanka gaba ɗaya. To wannan shi ma kuskure ne. Amma lokaci ba lokaci za ka duba abu mai kyau, wannan yana da kyau don kar ka jahilci zamaninka. Abu na ƙarshe, ana nuna min lokaci yayi, daga cikin kurakuran rayuwa shine maimaita kurakurai. Ka yi kuskure a nan, shikenan kuma gobe kuma sai ka zo ka sake yin wannan kuskure. Wannan hanyar ka bi ta bata kai ka ba, kuma sai ka sake bin wannan hanyar kuma. Wannan kuskure ne na rayuwa. Manzo sama yana cewa la yuldagul mu'minu fi juhrin marrataini. Ba a saran mumini a rami ɗaya sau biyu. Ka sa hannunka maciji ya sare ka kuma ka sake komawa. Ka samu matsala a wannan a jarabawan da kai ko a hanyar nan da ka bi, kuma ka sake bin wannan hanya. Wallahi mutane da yawa suna cikin wannan kuskure. Mutum zai je wajen boka ya masa ƙarya, ya bi hanyar ya kuskure, bukatansa bata biya ba, gobe ya sake koma wajen bokan. Ka yi wannan abun baka cimma burinka ba, sai ka sake bin wannan hanyar kuma. Takrar kurakuren ne suke maimaituwa yau da gobe. Ka yi aure ba bincike, ka samu matsala, sai ka zo ka ƙara yin wani auren kuma babu binciken shi ma, ka sake shiga wata matsalan kuma. Mu daga wannan kai wannan kuskuren ka maimaita wannan, ko hanyar su ya zama ɗaya ko kuma hanyar daban-daban, amma dai duk kuskuren guda ɗaya ne. To kaga ya kamata in kai kuskure a nan, ka bi wannan hanyar kaga kuskure ne, to gobe kuma kar ka bi ta, sai ka nemi wata hanyar daban wanda kake ganin daidai ne ba kuskure ba. To amma maimaita kurakuran to shine babban kuskure a rayuwa. Kai kan kullum kana cikin kuskure kenan, kana cikin matsaloli, ba za ka rabu da su ba. To wannan lokaci an nuna min yayi, amma kamar yadda na gaya mana laccan shinkafa da wake ne, kuma abubuwa ne da yawa wanda yanzu mun fara kenan, insha Allah wata ran kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya. Saboda haka wannan dai ita ce lacca ta farko, abin da ya shafi kurakuran rayuwa, kuma abubuwa ne wanda ka san su, amma idan ba a ja hankalinka a kansu ba, hankalinka bai zai zo ba. Ka dinga kwafsawa kenan, wani ma bai san ma kuskure yake ba, kuma kuskure ne. Allah ta'ala ya sa mu dace, Allah ya ƙara mana imani da tsoro Allah. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa.